A ci gaba da bayani akan nafila na dare da muke bayarwa na watan azumin Ramadan, wanda yau dare na shida kenan, an kai azumi na biyar, dare na shida. Za mu yi bayanin wannan a nafila ta yau domin 'yan uwa su amfana. 'Yan uwa, muna fatan za a mana afuwa dalilin da ba ma sawa da wuri. Wallahi harkoki ne na karatu, so sai dai a ci gaba da yi mana uzuri. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a daure a rinƙa yin wannan nafila domin suna da matuƙar amfani. Wannan wata ne wanda ake buƙatar a ce 'yan uwa an dage da yin ibadu ba don komai ba domin samun wani gwaggwaɓa, wani babban rabo, wani babban kaso a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sallah duk wanda ya yi ta, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa tanadi na alkhairi mai tarin yawa. 'Yan uwa, a taimaka a yi wa al'ummar manzon Allah sharing. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda ke sanar da mu fa'ida na yin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda wannan nafila take. Fatan kuma kowa ya sha ruwa lafiya. Ana yin alwala a yi sallah raka'a shida ce, sallama uku. Duk Fatiha, bayan Fatiha ƙafa ɗaya za a karanta ƙul huwallahu ƙafa 10. Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa 10, sai a yi tahiyya a yi sallama. A sake tashi a kawo raka'a ta uku, Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu 10, Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu 10, a sake tahiyya a yi sallama. A sake yin Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu 10, Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu 10, a yi tahiyya a yi sallama. Idan aka idar da wannan sallah sai a yi wurdin ya wasi'u, ya wasi'u, ya wasi'u ƙafa 100. Ya wasi'u suna ne wanda ake karantawa domin samun buɗi. Allah zai wassa'a maka, zai buɗa maka, zai buɗa miki. Saboda haka wannan sallah idan aka yi ta, ɗan uwa, za ka samu alkhairi mai tarin yawa, za ki samu alkhairi mai tarin yawa. Saboda haka kada a yi ƙasa a gwiwa, a ba da ƙoƙari a yi waɗannan nafilfiloli. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a wannan wata alfarman manzon Allah. Allah ya haɗa mu da alkhairin da yake a cikin wannan wata. Allah ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya. Sannan 'yan uwa, muna ta ganin saƙo wanda suke a bayar da taimako na tallafin Ramadan a cikin foundation ɗinmu. Muna ta godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙatu masu bayar da abinci da masu bayar da kuɗin da za a siya abincin a bawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. So ga account number nan muna ajiye a kan sikirin. In Allah ya hore ma, ka sa abin da Allah ya hore ma domin samun ladan baki.